الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su muke wannan karatun wannan hadisi mai albarka a irin wannan wata mai alfarma, watan da muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala duk ibadar da muka yi, to Allah tabaraka wa ta'ala albarkar annabi Allah ya sanya karɓaɓɓiya ce. Allah ya sa wato muna daga bayinsa waɗanda yake ‘yantawa a cikin irin waɗannan watanni masu albarka, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu tashi babu ƙaulin layi ta'ala la yas'aluna nasa ilhafa. Babu faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake magana akan cewa kada mutane zamo suna roƙon mutane da naci, ko da yaushe ka tambaya ba a baka ba, amma ka ƙara bi sai ka tambaya, ƙarshe sai ka ƙure shi mai bayarwa da. An gane, kada mutum ya ce zai riƙa yin irin wannan roƙon. An gane, in ba ka da shi shikenan. A gane, in ba ka da shi wato ka roƙa so ɗaya ba a baka ba, ka bar shi kawai, ka bar wa Allah. A gane ko? Ba wai kai ta naci kai ta naci ba. Wa kamil gina kuma babin zai mana magana akan cewa idan mutum yana da kimanin kamar nawa ne aka ce in yana da shi ya samu wadata, ma'ana an baya da wannan zai iya cewa da Allah da ba a taimaka mai, ko ya tashi a cikin masallaci ce a taimaka masa, a gidansa yau ba a dora abinci ba, ko yana cikin damuwa kaza, ko yana cikin damuwa. An fahimta ko? Nawa ne wannan adadin? A wannan babin kun ga Bukhari ya kawo tarjumar sa amma bai kawo hadisin ba. An gane? A shi mai wannan wato Qustallani mai sharhin wannan littafi mai albarka Irshadus Sari yake cewa abin da yasa Bukhari bai kawo, akwai hadisin to amma bai cika sharuɗan Bukhari ba ne ba. An gane? An san Muhammad bin Ismail al-Bukhari yana da wasu sharuɗa wanda sai hadisi ya cika waɗannan sharuɗan sannan Bukhari yake rawaito hadisi. An gane? Yake sanya hadisin sa, yake sa hadisi a cikin wannan littafin nasa mai albarka. An fahimta ko? Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala yajidu ginan yugni, ya zama mutum bai samu wani ɗan abu ba da zai wadatar da shi, wata wadata, wani ɗan alkhairi da zai wadatar da shi ba. Wa qala Mu'alla ya ce hadathana Wuhaibun an Nu'man bin Rashid an Abdullah bin Muslim an akhi, wato akhi Zuhuri. Abdullah bin Muslim ɗin ɗan uwan Ibn Shihab Zuhuri ne, babban malamin nan na hadisi. An Hamzata, daga Hamza, sami Ibn Umar, wanda Hamza ɗin shi kuma ɗan sayyidina Abdullah bin Umar ne. An gane? Shi kuma ya ji daga Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam fil mas'alati, a game da annabi ya tambayi daga manzon Allah sallallahu a cikin mas'alar roƙo, yawan roƙo. Da qaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Yawa, wa ma tubiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ko wannan aya Allah yake cewa lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi, sadaka da za ku bayar tana kuna ba da ita ne ga waɗanda suke fakirai, allazina usiru fi sabilillah, wanda aka tsare su a cikin tafarkin Allah, ma'ana aka ki barin su, aka yi musu ƙawanya, aka gewaye su, aka baki ba su dama su tsallake su bagari. An gane? La yasdiuna darban fil ardi, ba sa iya samun iko su yawo a ban ƙasa. Yasibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, wanda bai sani ba zai riƙa zaton su cewa ai su mawadata ne saboda kamewa da suka ba su ce sun ce a taimaka musu ba, ba sa roƙo. An gane? Su waɗannan fakirai kenan. An gane? Wa ma tunfiqu min shay'in ta'rifahum bi simahum la yasaluna nasa alawa, zaka gane su da kamar su da alamomin su, ba sa roƙon mutane da naci. Su je su tambaye ka su ce ba za ma ka sun roƙe ka sun ce ka ba su. Amma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bi alim. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, duk abin da kuka ciyar duk kankanta sa, to Allah tabaraka wa ta'ala masani ne da shi. An gane? Allah tabaraka wa ta'ala masani ne da wannan abu. حدثنا جاد بن من حال حدثنا شعبة أخبرني محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من الله صلى الله عليه وسلم يتي ليس المسكين الذي ترده akalatu wal akalatani, wanda Idan ka ba shi loma ɗaya zai tafi, zai koma ya je ya ci gaba, ya zama ya ci gaba da harkokinsa. Ko ka ba shi loma biyu zai ci gaba da harkokinsa. To wannan ba miskini ba ne ba. An gane, wanda loma ɗaya take mai da shi ko loma biyu take mai da shi, to wannan ba miskini ba ne. Walakin lil miskinu allazi laysa lahu gina wa yastahi aw la yas'al an-nas ilama. Sai dai wanda ya kira miskini shine wanda baya da wadata, ya kuma ya zamo kuma yana jin kunya. Mutumin da baya da abin da zai ci amma kuma yana jin kunya, ko kuma baya tambaya mutane da naci, shine yana jin kunyan mutane akan ya je ci a taimaka masa a bashi. An gane, wannan shine miskini. An fahimta ko? حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل بن ألية حدثنا خالد الحذاء عن أبي أشوع عن الشعبي حدثني كاتب المغيرة بن شعبة. Marubucin Mughiratu bin Shu'bata ya zantar da ni kale ke kataba Muawiyatu ila Mughirati. Sayyidina Muawiya ya rubuta takarda zuwa Mughiratu bin Shu'bata an iktub ilayya bi shay'in, akan ya rubuto masa wani abu sami itahu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kataba ilayhi sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sai Mughiratu bin Shu'bata sai ya rubuto masa cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kariha lakum salasan. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiye muku abubuwa guda uku. Allah tabaraka wa ta'ala baya son ku yi abubuwa wato a guda uku. An gane? Kila aka ce a waƙa kila, wato na farko kila waƙala ce ne na ce ne mutum ya zamo ko da yaushe, wato a mutum ya zamo ko da yaushe a ba shi da aikin yi sai yaɗa jita-jita. An gane? To Allah baya son waɗannan abubuwa. An gane ko? Wa ida'atil mali, da tozarta dukiya. Allah Tabaraka wa ta'ala baya so muku tozarta dukiya. Wa kasrata su'ali, da yawan roƙo. An gane? Yawan roƙo, yawan tambaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala wato baya son wannan. حدثنا محمد بن غرير الزهري حدثنا يعقوب بن إبراهيم عن أبيه عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني عامر بن سعد عن أبيه قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم رهدا. من الله صلى الله عليه وسلم ya ba wa waɗansu mutane, waɗansu jama'u, ya raba musu kyauta, kowanne ya ɗauka ya bashi. Wa ana jalisun fi, alhali ni ina zaune wato a cikinsu. Ƙala yake cewa fatar Rasulullahi sallallahu alaihi minhum rajulan lam yudi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, abin da ake raharu su ne mutanen da ba su adadin su fi 10 ba. Manzo Allah sai ya zo ya same su, sai kowanne ya riƙa bashi kyauta. Manzo Allah yana ba ku, sai ya bar wani babba a cikin su bai bashi ba. An gane? Ya bar wani a cikin su bai bashi ba. Wa huwa ajabuhum ilayya. Wanda ya rawaito wannan hadisin shine Sa'ad bin Abi Waqqas, yake cewa rashin ba wannan sai ya zamo shine abin da yake fi ban mamaki a cikin wannan mutanen, shine abin da yafi ban mamaki gare su. Fa qumtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad sai ya ce sai na tashi na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasarartuhu, na je na rada manzon Allah sallallahu alaihi a kunnansa. Fa qultu, nace malaka an fulanin ya rasulullahi, me yasa baka ba wani ba? An gane? Wallahi inni la arahu musliman mu'mina, wa inni la arahu mu'mina. Yace wallahi ya rasulullahi, ni ina ganin shi mumini ne wancan da baka bashi ba. Qala au muslim, manzo Allah ya ce ko dai kace musulmi ne. Qala fasakattu qalilan, ya ce sai na yi shiru shiru dan kadan. Suma galaba ni ma'alamu fi. Sannan abin da na sani akan cewa shi wannan fa mutumin kirki ne sai ya ƙara rinjaya da yana ƙara tashi na je na kara kunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya rasulullahi baka ba wani ba, ni inni la arahu mu'mina, ina ganin sa mu'mini. Fa qultu ya rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au musliman, ko dai musulmi. Ya rasulullahi malaka an fulanin. Summa fasakatu, ya ce sai na ƙara zama na yi shiru shiru dan kaɗan. Abin da na sani game da cewa wannan mutumin da ba a bashi ba sai ya rinjaye na tashi na je na raɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya rasulullah baka ba wani ba, malaka an fulani, wallahi inni la arahu mu'mina, ya rasulullah ina ganin sa mu'mini. Qala, manzo Allah sai ya ce au musliman, ko dai ka ce musulmi. Yani inni la udir rajula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina nufi ina ba wa mutum, wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu khashyata an yakubba fin nari ala wajhi. Da yawa zan zo in ba wa mutum kyauta, amma waninsa wanda ban ba ba shine wanda ya fi soyuwa a gare ni. An gane? Dan ina tsoratan masa ka a kifa fuskarsa a cikin wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. An gane? Wa an abihi, an karɓo daga babansa, An Salih, daga Salih, an Isma'il bin Muhammadin annahu qala sami'tu abi yuhaddisu bi hadha, yace naji mahaifina yana zantarwa da wannan. Fa qala fi hadisi, ya faɗa a cikin hadisinsa, fadar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya buga wato da hannayensa, fa jama'a baina uduqi wa katifi, ya tara tsakanin wuyana da kafaɗata sallallahu alaihi wasallama. Sun maƙala, sannan ya ce a ƙabil, ka fuskanto, ai Sa'adu, ya kai Sa'adu, inni la'udin rajula, ni duk wanda gan ina ba wa mutum kyauta da yawa, zaka ina ɗauki kyauta na ba wa mutum, amma wanda ban ba wa ba shi ya fi soyuwa a gare ni, dan tsoron kada a kifa fuskar shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. An gane? Ala Abu Abdullahi fa kubkibu, fa kubkibu me gaba? Fa kubkibu fi hahum wal gawuna, ko sai a kifa fuskar su, shine fa qulqulibu, fa kubkibu ma'ana a juyar da fuskar su, fa kubbu a kifa, a juyar da fuskar su, fuskar idan su, fuskar su ta koma ƙiyar su, ƙiyar su ta dawo fuskar su. An gane? Sannan a kifa su cikin wuta. Mukibba ya ne ya take a cikin suratu mukibba a cikin suratul Maliki?
Mukibba.
Eh, mukibba.
Amman yamshi mukibban.
Yawa, amman yamshi mukibban ala waji ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mukibban ɗin nan ita ba kaga yana tafsirin ta ne da ta zo a cikin Alqur'ani. Ma'ana mukibban ai akabbar rajulu idza kana fi'luhu ghayra waqin ala ahadi. An gane? Akabbar rajulu, ana cewa akabbar rajulu, mutum ya kifa, idza kana fi mutum idza kana fi'luhu ghayra waqin, idan ya zama aikin sa ba mai aukuwa bane ba a wani ɗaya akan ɗaya. Ai fa idza waqa alfi'lu, idan ya aikata aiki, qulta kabbahu Allahu liwaji, Allah ya kifa fuskarsa. Wa kababtuhu ana, ma'ana ni na kifa shi ne, shine kababtuhu ana. A gane yana kammala tafsirin Alqur'ani ne. Amma yamshi mukibban ala waji ada. Yawwa. To qala Abu Abdullah, Abu Abdullah shine Muhammad bin Isma'il, yake cewa Salihu bin Kaysan da aka ambata anan akbaru min az-Zuhri, ya girmi Zuhuri, Ibn Shihab az-Zuhri da aka ce dan uwansa, wa huwa qad adraka Ibn Umar, ya riski Abdullahi dan Umar. An gane? Haddathana Isma'ilu bin Abdullah haddathani Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-miskinu allazi yadufu ala nasi, ba ana nufin almajiri wanda yake kewayawa cikin mutane yana bara ba. An gane? Wato tarudduhul luqmatu wal luqmatani, wanda loma ɗaya ko loma biyu ta abinci take mai da shi ya koma ya ci gaba da harkokinsa. Wata maratu wata marata ne, ko dabino ƙwaya ɗaya ko dabino ƙwaya biyu, in ka bashi busasshen dabino ɗaya ko biyu shikenan sai koma daina barasa. Walakin lil miskinu, sai dai miskini allazi la yajidu an ginan yuguni, mutumin da bai samu wata wadata da ta wadatar da shi ba, wata dukiyar ta ai wala yufdanu bihi, ya zama ba a san shi ba kuma ba a gane mutumin da baya da abin da zai ci, baya da wata spafe da, amma ko mutane ba su gane halin da yake a ciki ba, shi da wala yufdanu bihi fayuta saddaqu alayhi, ballantana a bashi sadaka. Wala yaqumu, ba zai miƙe ba, fa yasalun nasa, ballantana ya roƙi mutane, ba ga miƙe ba, ballantana ya roƙi mutane. An gane? حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال la an ya'kuza ahadukum hablahu, ɗayan ku ya riƙi igiyarsa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, summa ya guduwa, sannan yayi sakko, yayi sammako ya tafi daji, a hasibu ina zantarsa, kala yake ilal jabal, ya je kan dutse. An gane? Fa ya hata dibu, yayi kirari, ya ɗebo itace, fa ya bi a je kasuwa ya sai da wannan itacen, fa ya akula, ya ci abinci, wa ya tasaddaqa, balan ya ma yi sadaka da wani ɗan abin da ya rage bayan ya ci abincin. An gane? Khairul lahu min an yas'ala nasa, shine yafi daga gare shi akan ya je ya riƙa roƙon mutane da Allah a taimaka mun, yau ba ni da abin da zan ci, ko ina cikin hali kaza ko. An gane ko? Yawa, mutum ya je ya ɗauki igiya. Bin Yahya an Abbas Sa'idi an Abi Humaydin Sa'idi kala yake ta gazauna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gazawar Tabuka, mun yi yaƙin Tabuk, yaƙin Tabuka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma ja'a wadiyal qura, yayin da manzo Allah ya zo wuri da ake kiransa Wadil Qura, izam ra'atun fi hadiqatil la, sai ga wata mace a cikin gonarta, a cikin shingenta, wani shinge nata na dabino ta gewaye shi. An gane? Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam asabi, manzo Allah sai ya ce da sahabbansa, ukhrusu, ku kirda da wannan dabinan ku gani zai kai wasaki nawa ko zai wusuki nawa. An gane? Wa karasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asharata Ausuki. Manzala ƙarshe sai ya kirda da dabinan, yace zai yi wusuki 10 idan an sauke shi, ba na dabina duka gaba ɗaya zai yi wusuki guda 10. An gane? Fa qala laha, manzala sai ya ce da ita, ahasi ma yukhruju mina, in kin gama ki lissafa abinda ma yakhruju mina, abinda ya fito daga gare ta. Falamma ataina Tabuka, yace yayin da muka je yaƙin Tabuka, qala sai yace amma innaha satahubbul laylata rihun shadidatu. Manzo Allah yake cewa to yau fa za a yi wata iska mai tsanani. Fala ya quman adun, kada ɗayan ku ya tashi in ya an kwanta bacci, kada ɗayan. Wa man kana ma'ahu ba'irun, wanda yake da raƙumi a tare da ku, fali aqilu, ya je ya samu wannan raƙumin nashi da baibayi ya daure shi. Fa aqalna ha, muka je muka daure raƙuman mu, an gane? Wa habbat rihu shadidatu, kuma iskar nan da manzo Allah ya bada labarin za ta taso, ta taso iska mai tsanani. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa alqatu bi jabali dayin, ta jefa shi a wuri da ake kiransa jabalu dayin, dutse ne na kabilar dayi ko. Wa ahada maliku ailata lin nabi sallallahu alaihi wasallam bagalatan bayra, sarkin Aila ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar alfadara fara. An ga waƙa sahu burda, ya tufatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani bare gani, waƙa wani bargo, waƙa taba lahu bi baharihim, ya rubuta masa wato a baharunsu, a koginsu. Falamma ata wadiyal qura, yayin da manzo Allah ya zo wadil qura din, an gane, inda ya ga wannan matar wadda take tana da shingenta gonarta ta dabino, an gane? Qala lil mar'ati, manzo Allah ya ce da ta, kam ja'a hadiquki, an gane, kam ja'a hadiqatuki, nawa wato a gonarki ta zo, ma'ana nawa ta yi, nawa ta samu bayan kin sauke ta. Qala, ta ce asharata usuqi, wusuƙi guda 10, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirdada. A gane, kharsar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzo Allah sallama ya kirdada. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni muta'ajjilun ila almadinati, ni ina mai gaggauta ne zuwa Madina. Fa man arada minkum an yata'ajjala ma'i, wanda daga cikin ku yake so ya gaggauta zuwa Madina tare da ni, to fa ta'ajjal, ya gaggawa ya zo mu tafi tare. Falamma qala Ibn Bakkari, yayin da Ibn Bakkari yake ya faɗi wata kalimatan ma'anaha, wata kalma wadda take ma'anarta ashrafa alal Madinati, lokacin da manzo Allah ya hau kan, ya ɗaukaka, ya tafi, ya hau kan tudun Madina. Qala, yake cewa hazihi dabatun, wannan ita ce ɗaba, sunan Madina ne. Ɗaiba, ɗaba, Madina, duk sunan Madina ne. An gane ko? Yawwa, menene, duk tana Madina tana da sunaye da yawa. An gane ko? Yawwa, to shine ɗabatun ɗin. Ɗaba Madina, ɗaiba Madina, duk sunan Madina manzon Allah. Falamma ra'a Uhudan, yayin da dutsen Uhudu, manzon Allah sallama ya ga dutsen Uhudu, kala sai ga haza jubailun yuhibbuna wa nuhibbu. Manzo Allah ya ce wancan dan dutsen nan da kuke gani, dutsen Uhudu ɗin can, dutse ne da yake son mu muke son shi, inji manzon Allah. Dutsen Uhudu manzo Allah ya masa shaida da cewa yana son manzon Allah, manzon Allah ma yana son shi. An gane? Ina ma dai ni ne wannan dutsen Uhudu ne. Manzo Allah ya ce ala ukbirukum bi khairi duril ansari, yanzu bana ba ku ba labari ba na mafificin gidajen Madina. Qalu bala, suka ce eh. Kala, manzo Allah ya ce duru banin najari, gidajen Banu Najari shine mafificin gida a cikin gidajen Madina. Suma duru bani Abdul Ashhali, sannan gidajen Banu Abdul Ashhali, suma duru bani Sa'idata, sannan gidan Banu Sa'idata, summa au duru bani al-Haris bin al-Khazraj, ko gidaddajin Bani al-Haris bin al-Khazraj. Wa fi kulli duril ansari yani khairan. Manzo Allah yake cewa a cikin kowane gida a cikin gidaddajin Madina akwai alkhairi, sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala Sulaiman bin Bilal, Sulaiman bin Bilal yake cewa hadathani Amrun, Amru ya zantar da ni, yake cewa summa darul bani al-Haris, sannan gidan Bani al-Haris, summa bani Sa'idata, sannan Bani Sa'idata. Wa qala Sulaimanu bin Bilal din da yake cewa an Sa'ad bin Sa'id, daga Sa'ad bin Sa'id, an Umarata bin Aziyata, daga Umar bin Aziyata, an Abbasin, daga Abbasu, an abihi, daga mahaifinsa, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzo Allah sallama, qala, manzo Allah yake cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhudu dutse ne da yake son mu muke son shi, mu ma muke son shi. Dutse ne da yake son mu, mu ma muna son shi, inji manzon Allah. Yake ma dutsen Uhudu shaida cewa masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah yake cewa kullu bustanin alaihi haidu fa huwa adiqatu. Duk gonar da aka kewaye ta, aka yi mata shinge, aka sa irin wannan kaya ce ake sa ko a wasa a kewaye ta, ita ake kira hadiqa, shinge kenan ko. Wa ma lam yakun alaihi haidu Lam yaqul hadiqatu. Duk wanda bata da wannan shingen da aka sa aka gewaye ta, to ba a kira. An gane ko? Allah ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
الحمد لله. يا الله. ما شاء الله. قل هو الله أحد.